الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da wannan lokaci tare da sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan shiri da muka saba gabatarwa daidai wannan lokaci na Mazan Fama, inda a cikin wannan shiri muke karanto tarihin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da bayani akan gudunmawar da suka bayar wajen ci gaban wannan addini. A wannan zango namu na yau muna ɗauke da tarihin sahabi mai daraja daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka bayar da rayukansu domin ganin cewa addinin musulunci ya samu ɗaukaka. Wannan sahabin kuwa shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Allah ƙara masa yadda. Daga farko magana game da sunansa da kuma nasabarsa. Huwa Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah bin Hilal al-Fihri, shine Amir da Abdullahi, sunansa kenan na yanka shine Amir. Kenan wancan Abu Ubaida alkunyarsa ce, kamar yadda muka Larabawa sun shahara da alkunya. Shi Abdullahi shine dan Jarrah, kaga ya shahara da Ibn al-Jarrah. Sai ana tsallake mahaifinsa mai suna Abdullahi. Shi Jarrah shine Ibn Hilal al-Fihri al-Qurashi. Yaltaqi nasabuhu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi Fihr ibn Malik. Nasabarsa tana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kakansa mai suna Fihr da Malik. Wa huwa min kibar sahabati. Abu Ubaida daga cikin manya-manyan sahabbai, wa min as-sabiqin ila al-islam, kuma na daga cikin waɗanda suka fara shiga musulunci. Sannan kuma wa ahadul ashara al-mubashirin bil janna, yana daga cikin goma da Allah ta'ala ya ce ya aljanna ne lokaci guda, kamar da bayani ya gabata. Aslama ala yadi Abi Bakar na Siddiq radiyallahu anhu, ya musulunta ta hannun Abubakar As-Siddiq, Allah ƙara masa yadda, kamar yadda sauran sahabbai da yawa da muka gabatar da tarjamar su, sun masa musulunta ne ta hannun Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Wannan musulunta an yi ta ne tun cikin kwanakin farko na dawa. Sai gaba ta biyu shine game da laƙabinsa da kuma falalarsa. Laƙabahu Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi amin al'ummati. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya masa laƙabi da amin al'umma. Ya ce amin al'umma ana nufin amintaccen al'umma, wanda na an samu laƙabin amin dangane da harkokin mulki. To amin a larabci irin na zamani ana nufin sakatare. Shi kuma sakatare kaga shine amintaccen ƙungiya, ya kowace irin ƙungiya ce, balma ko wani irin society ne, amintaccen su shine sakataren su. Domin kuwa daga shugaba sai shi, ba abin da shugaba zai yi inda abin da shafi wannan organization ɗin ne ba ta face sai ya Sai ya shaida masa. To kaga kenan in mun ce Abu Ubaida shine sakataren al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu ƙarya ba. Da haka shine abin nan amintacce wannan al'umma. Hadisi ya zo cewa inna li kulli ummatin aminan, kowace al'umma tana da amin, amintacce. Annabi ya ce wa aminu hadhihi al-ummati Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Da haka amintacce wannan al'umma shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah, kamar yadda Bukhari ya rawaito hadisin da kuma Muslim. Wa kana mashhuran bizuhdi, ya shahara da tsantseni, shine taka tsantsan ga harkokin duniya, wal wara'i da kuma tsantseni, wat tawadu'i. Abu Ubaida mutum ne mai tawalu'u, wal qiyadatil hakima, kuma yana jagoranci mai hikima sosai. Wasu daga cikin darajojinsa a zamanin Abubakar radiyallahu anhu, wanda ke yawan zama kwamanda a yaƙi shine Khalid ibn al-Walid. Amma lokacin da Umar ya zo kan shugabanci, sai zan bai ɗauki abin nan Khalid ba, sai ya ɗauko Abu Ubaida ya naɗa shi matsayin shine a wannan kwamanda na yaƙi. Masu bibiya game da tarihin sahabbai, musamman al-khulafa ar-rashidun, suka ce abin da ya sa Abubakar ya ɗauki Khalid, shi kuma Umar ya ɗauko Abu Ubaida, shi Abubakar ya kula mutum ne wanda adda ra'ayi irin na mazan jiya, ra'ayi na sassauci. Akwai ra'ayi na sassauci a cikin sha'anin Abubakar. To sai kasance shi kuma Khalid yana da ra'ayi na zafi-zafi. To sai zan Abubakar tashi tafi da Khalid suna yi haɗuwa. Amma da Umar ya zo, a ci ga Umar sannan kuma ga Khalid, to babu hikima cikin haɗuwar, domin kowannen su zafi ne da shi. Da haka shi kuma Umar sai ya ajiye Khalid, sai ya ɗauko Abu Ubaida. Shi kuma zan Abu Ubaida mutum ne mai tawali'u, da haka tasu tafi da Umar. Umar yana da zafi, shi kuma Abu Ubaida yana da ruwan sanyi. Wannan babbar hikima ce ga wani shugaban da bai kammala ba, to zai so ya nemo wani wazirinsa wanda zai iya kammala masa shugabanci. Amma kaga ai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi duka kammalalle ne. Da haka cikin wani hadisi yake cewa ana nabiyyur rahma wa nabiyyul malhama, ni annabin rahama ne kuma ni annabi ne na azaba. Kenan idan lokacin azaba ya samu a yi irin yaƙi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban jagora, babban kwamanda a fagen yaƙi, babu sassauci. Kamar yadda kuma lokacin rahama kuma shine shugaban rahama gabaki ɗaya. Kaga wannan sifa aya Qur'ani ta dunkule ta, inda Allah ta'ala yake cewa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ai shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, shi kuma na tare da shi kashi biyu suke, ko kuma halayensu kashi biyu ne. Suna nuna tsanani akan kafirai a wajen yaƙi da kuma wajen inda ya kamata a nuna wannan tsananin. Sannan kuma a dai hannun suna da jinƙayi tsakaninsu. To wannan shine abin da ya sa kaga shi Abubakar radiyallahu anhu ya rufa Khalid dan Walid ya mai da shi wazirinsa, saboda shi Khalid yana da zafi, Abubakar kuma yana da sassauci. Amma lokacin Umar sai ke ɗauko Khalid, sai ya ɗauko Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Allah ƙara masa yadda ga baki ɗayansu. Sannan bayan wannan daraja ta biyu shine yana daga cikin goma can da muke yawan ambato cewa an musu albishir da aljanna. Dama sahabban da muka ɗauko muna magana game da tarjamar su, ai mun faro ne daga mafiya daraja, su ne al-khulafa ar-rashidun, sannan masu biye masa su ne goma da an kai wa albishir da aljanna. To da haka kuke gani har yanzu ba mu fita ba, duk wanda muka ambato sai mu ce yana daga cikin goman da an kai wa albishir da aljanna. Kana min as-sahabati alladhina basharahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil janna. Yana daga cikin sahabbai goma da an kai wa albishir da aljanna, wanda wannan halka za mu so mu ambato su domin ko da irin daidai wannan gaba ne, watakila idan mai ɗaukar karatu ya iya yankewa, to yana yanke daidai wannan gaba kila game da aka saba a yi matatil da suna kila goma da aka yi wa albishir da aljanna. Ga su kamar haka. Na farko akwai kamar da Annabi sallallahu ya ambata a nassin hadisi, haka ya zo yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Abubakarin fil janna. Kaji dai kenan. Sai ya ce kuma wa Umar fil janna. Kaji biyu kenan, Umar da aljanna ne. Wa Uthman fil jannati, kuma Uthman da aljanna ne. Sannan wa Aliyyun fil janna, Aliyu shi ma da aljanna ne. Sai ya ce wa Talhatu fil jannati, kuma Talha da aljanna ne. Wa Zubair fil janna, haka ma Zubairu da aljanna ne. Wa Abdurrahman bin Auf fil janna, haka ma Abdurrahman bin Auf da aljanna ne. Kaje bakwai kenan. Wa Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna, haka shi ma Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ma da aljanna ne. Kaje na takwas kenan, wanda kafin da ya gabata mu ambace shi. Sannan wa Sa'id ibn Zaid fil janna, shi ma Sa'id dan Zaid shi ma da aljanna ne. Sannan wa Abu Ubaida ibn Jarrah shi ma fil janna, sai Abu Ubaida shi ma da aljanna ne, wanda shine cikon na goma wanda yau mun ga ambace su. Da haka kenan a karatunmu na ɗanan tarihin sahabbai na mazan fama kenan yau mun kammala ambaton cikon sahabi na goma na aljanna, wanda yanzu ne muka ambaci nassin hadithin, wanda wannan hadithi a Tirmidhi ya fitar da shi. Allah ƙara masa daga baki ɗaya. Daga cikin darajoji na Abu Ubaida shine thiqatun Nabi sallallahu alaihi wasallam bihi fil muhimmat. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amince mashi a cikin muhimman al'amurra. Kaga wannan shi kadai ya isa ya zama daraja da abin a zo a gani game da Abu Ubaida. Abin da ke nuna haka shine ba'athahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama fi ba'd al-muhimmat al-muhimma lamma Arafa anhu min al-amanati wad-diyana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tura shi wajen gabatar da al'amura masu muhimmanci, domin kuwa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san abin da ke ga Abu Ubaida na amana da kuma addini. Faqad arsala Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Ubaidata ila ahli Yaman. Ai Abu Ubaida ya aiki abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Abu Ubaida zuwa wurin mutanen Yaman, yace li yu'allimuhum ad-dina, domin ya koyar da su addini, wa ya qabida sadaqatihim, saka haka nan ma ya amso zakkokinsu, zakarsu. Kaga akwai aminci cikin wannan. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadithi cewa anna ahla Najran qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam ib'ath ma'ana rajulan aminan. Wato mutanen Najran su ne Nasara Najran, wanda suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam domin suna son a yi a tattauna da su, a bayyana musu mahasin na Islam.
Bayan da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurare su, suka tattauna da shi, sai suka nemi Annabi tsira da aminci ya tura musu amintaccen mutum wanda zai koyar da su addini. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci sai ya ce: la ab'athanna ma'akum rajulan aminan haqqa aminan, lalle kuwa zan tura muku amintaccen mutum mai gaskiyar aminci. Fa arsala Aba Ubaidata ibn Jarrah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu Abu Ubaida ibn Jarrah. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Abu na huɗu daga cikin darajojinsa shine shaja'atuhu al'azima fi ghazwati Uhud, jaruntarsa mai girma da ya nuna a yaƙin Uhud. Fi ghazwati Uhud usiba an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa dakhalat halaqatani min al-mighfar fi wajhihi sharif, فقام أبو عبيدة بنزعهما. Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu, wasu ƙarahu guda biyu masu kama da kibiya sun shiga, wannan ƙarahu ne na hular kwano wanda sun ka shige mashi ga fuskarsa mai daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya tsaya ya cire masa wannan ƙarahun shine Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Kar ku manta irin abin da mun ka ambata na Talha bin Ubaidillah, shi ma tashi jaruntar da ya nuna a yaƙin Badar. Sannan abu na gaba, qala Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, Abubakar As-Siddiq Allah ƙara masa yadda ya ce: fa aqbala Abu Ubaidata fantaza'a ihdal halaqataini bi thaniyatihi fa saqatat. Abu Ubaida ibn Jarrah ya zo ya cire ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu karahu daga ainihin abun nan haƙori na gaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu daraja. Waɗannan haƙorin ana cire wannan karahun, sai wannan haƙorin suka faɗi, haƙorinsa ala sahibiha afdalus salatu wassalam. Thumma naza'a al-ukhra, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire ɗayan haƙoran, fa saqatat thaniyatuhu al-ukhra, wannan yasa haƙorinsa guda biyu suka cire. Fa kana ba'da zalika ihtamma ay maksura thaniyataini, wa kana dhalika min shiddati hubbihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbihi lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan haƙorin nasa da suka cire ba wani suka ƙara masa banda daraja da kuma kyau da kyan kallo. Abu na biyar, manzilatuhu al-aliya inda sahaba, matsayin Abubakar, a matsayin Abu Ubaida a wajen sahabbai. Sahabbai su kansu Abu Ubaida mutum ne mai daraja a wajensu. Kana sahabatu ya'rifuna fadlahu wa makanatahu, sahabbai sun san falalarsa da kuma matsayinsa. Qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Umar ɗan Khattab Allah ƙara masa yadda ya ce: law adrakani ajali wa Abu Ubaidata hayyun lastakhlaftuhu. Da ashe ajali na zai riske ni alhali kuma Abu Ubaida na yana raye, da na khalifantar da shi, zan matsayin khalifa bayana. Wa qala aidan: law kana Abu Ubaidata hayyan lastakhlaftuhu, fa in sa'alani rabbi qultu istakhlaftu amina Allah wa amina rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake cewa, da a ce Abu Ubaida na raye ni mutuwa ta zo min, to da Abu Ubaida za khalifantarwa a matsayin wanda zai mai gurbi na. Idan Ubangiji na tambaye ni me yasa ka bar mutane Abu Ubaida, to zan ce ya Allah, saboda na bar shi ne matsayin amintaccen ka ne, don annabin ka ce amintaccen ka ne, kuma.
Amintaccen annabinka ne, da haka ne bar shi. Kaga ko hujja kenan. Sai magana game da zuhudinsa da tawali'unsa. Lamma kadima Umar ila Sham zara Aba Ubaidata falam yajid fi baitihi. A lokacin da Umar ya zo Sham ya kai ziyara, ya ziyarci Abu Ubaida, amma bai samu komai ba cikin gidan shi in banda takobinsa da kuma garkuwarsa da kuma ɗan tantinsa da yake ɗan kahawa ya shige ciki. Wannan abu yana nuna darajarsa da takatsantsan ga harkokin duniyarsa. Faƙala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi: law takhasta shay'an, me zai hana ka ɗan samu wani abu ka riƙe a hannunka? Faƙala Abu Ubaidata, Abu Ubaida ya ce: ya amiral mu'minin, hada yablughuna al-maqil. Ya Abu Ubaida, ya sarkin musulmi, ai wannan abubuwan da kai iske gidana ai sun ishe ni a wannan guzuri, ya ishe mu abin rayuwa. Abu na bakwai game da rayuwarsa shine sabruhu wa thabatuhu fi ta'uni Amwas, haƙurinsa don nuna da tabbacinsa lokacin da wata annoba mai suna annobar Amwas ta kasance. Indama waƙa ta'un Amwas, a lokacin da abin nan annoba ta Amwas ta abku a Sham, kataba ilaihi Umaru ibn Khattab, Umar ibn Khattab ya rubuta masa wasiƙa, tura masa, ya amuru bil qudum ila Madina, yace da shi ya zo Madina, yana neman shi. Da ya ga wannan wasiƙa, fa fahima Abu Ubaidata, sai Abu Ubaida ya fahimci cewa anna Umara yuridu inqadhahu min at-ta'un. To abin da ya fahimta game da wannan wasiƙa, to sarkin musulmi yana son ya tsamo shi ne daga wannan annoba. Fakataba ilaihi, sai ya rubuta masa wasiƙa ya tura masa, sai ya ce da shi: inni fi jundin minal muslimin, ni ina cikin wata runduna ta musulmi, da haka wala ajidu bi nafsi ragabatan anhum, da haka ni ban kyamar su, ban ga ya dace in rabu da su in bar su ba, da haka kamar ni kawai in ci gaba da zama wa tare da su. A sakamakon haka fa baqiya ma aljaishi hatta tuwfiya radiyallahu anhu sanata 18, ya zama nan tare da su har sai da ya mutu, Allah ya kara masa yadda. Mutuwarsa ta kasance shekara ta 18 bayan hijira. Na'am. Abu Ubaida, in muka koma baya kaɗan, ya musulunta ne kamar da muka ambata tun farkon musulunci ta hannun Abubakar radiyallahu anhu. Sannan kuma cikin darajojinsa ya hijira kala biyu, shi ma yana daga cikin wanda suka hijira zuwa Habasha a lokacin da musulmi suka samu matsin lamba a Makka da kuma takura. To yana daga cikin mutum goma sha wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗiba ya ce su koma Habasha, domin can Habasha akwai sarki wanda ana addini a ƙarƙashin daularsa, duk addinin da kake so za ka yi shi cikin kwanciyar hankali a ƙarƙashin daula ta Najashi a wancan lokaci. Sai kuma a matsayinsa a wajen Al-Khulafa'ur Rashidun da kuma jagorancin runduna ta yaƙi. A baya ma ambaci cewa Umar bin Khattab ya matso da shi domin ya zama kamar wazirinsa. To wannan ya bayyana musamman a lokacin da ya jagoranci runduna ta Yarmouk, shine kana min kibari qadatul futuhati al-islamiyya. Abu Ubaida ya kasance daga cikin jagorori kwamandoji na yaƙe-yaƙe na musulunci a ƙasar Sham, irin su ma'arakatul Yarmouk da kuma fatahu Sham da kuma fatahu Dimashq. Kamar yadda ya gabata kuma mun ce ya mutu na shekara ta 18 bayan hijira a sakamakon wannan ainihin annoba, wannan annobar da ta faɗo musulmi Musamman a ƙasar Sham, to bata bar Abu Ubaida ba ibn Jarrah. Wa kana dhalika athna'a ta'un Amwas wa dufina fi Urdun, kuma an rufe gawarsa ne a ƙasar Urdun. Urdun ita ce ƙasar da ake suna Jordan a halin yanzu. In ba kuma ta can baya mun ce a ƙasar Bilad Sham ta ƙunshi ƙasashe na zamani yanzu. Akwai ita Sham yanzu ta Suriya kenan, akwai Suriya, sannan akwai Lebanon, akwai abin nan Palestine, sannan kuma akwai Jordan, ita ce Urdun, sannan kuma akwai Isra'il, ita ma Sham ce. Akwai wani yanki wanda suke cewa na Iraki. Amma waɗannan ƙasashe dai guda biyar su ne Bilad Sham, su ne zuwan Turawa suka aka kakkatsa su koma haka. To shi ya mutu ne a yanki mai suna Urdun yanzu. Shi ma Urdun ƙasa ce wadda a ƙunshe da jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka har yanzu masu jagorancin Urdun duk ahlul bait ne. Da haka ake mutar kabila al-Urdun al-Hashimiyya, wato Urdun ta kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna abin nan Hashim. Wannan kenan. Daga cikin fitattun sifofi na Abu Ubaida a ƙarshe akwai amana, mutum ne mai amana kamar yadda aka sifanta shi Abu Ubaida da abin nan aminu hadhihi umma. Sannan kuma akwai az-zuhudu, shine abin nan takatsantsan da duniya. Sannan akwai at-tawadu, kankan da kansa. Sannan tare da cewa shi amintacce ne, mai zuhudu ne, mai tawali'u ne, a dai hannun kuma mai shaja'a ne, yana da jarunta, gwarzo ne sosai. Sannan kuma ga iya abin nan shugabanci. Masu kallon mu da sauraron mu, duba da ƙarancin lokaci nan ne ya kamata mu dakata. A madadin masu kulawa da wannan shiri, a ne ke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.